إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah madaukakin sarki wanda ya kaddara sabon mu a irin wannan lokaci a masallacin nan mai tarin alkhairi mai albarka, masallacin Zaid bin Thabit. Ba saboda komai ba, don gabatar da ainihin tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda Alhaji Ibrahim Ashida ke ɗaukar nauyin gudanar da shi tare da ainihin shugaban tafiya gaba ɗaya, Profesa Ali Goza. Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Allah saka musu da alkhairi. Allah saka musu da alkhairi. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Kuma yau muna da kwana 11 ko? Muna da kwana 11 ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na shekara 1444, wanda shi ya yi daidai da kwana 4 ga watan nan na ainihin huɗu da kwana 3 ne ko?
Kwana 3.
Kwana 2 ga watan 4, hijirar da 2000 miladiya ya inganta yana da 2023. Allah sa mu dace. Ba mu gushe ba dai muna cikin ainihin a tafsirin nan na suratul Nisa. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Na'am. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات، والله أعلم بإيمانكم، بعضكم من بعض، فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان. فإذا أحصرن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات، فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب، ذلك لمن خشي العنة منكم، وأن تصبروا خير لكم، والله غفور رحيم.
Na'am.
Allah madaukakin sarki ya ce ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم. To ومن لم يستطع منكم طولا، طولا kamar yadda muka ambata can gaba yana cikin ainihin sunan da na sadaki. To malumma kuma kamar Ibn Kathir sun fassara shi da ainihin sa'a, yalwa da iko, dukkan mun ma'ana guda ne. Wa man lam yastati qawla, ai wanda bai iyawa, minkum daga gare ku bai iya qawlan samun ainihin sadaki cikakke na ya mace, ko kuma a ce bai da iko ko bai da yalwan da an yanki al-musanat, wanda yake zai auri musanat al-mu'minat, mata iya kuma mummunai. To yadda za a yi, famin ma malakat aymanukum min fatayatikum mu'minat, to shikenan ku auri ma malakat aymanukum, abin da hannuwanku suka ainihin mallaka da bayi na daga ainihin gurare na wanda suke mummunai. Manufa ku auri ainihin bayi mata amma mummunai kenan, wanda yake ba wai ɗaya ba, abin da ba wai bayan ku ba, bayi na wasu za ku aura, bayi na wasu za ku aura mummunai, tun da ba ku da ikon auren ɗiya saboda yawan sadaki. To abin da za a yi, ku auri bayan, amma bayan ya zama cewa ainihin mummunai masu tsoron Allah. To dai wannan magana sai ka jumla ma'atarida ya ce wallahu a'lamu bi imanikum ba'dukum min ba'd. Allah shine masani ko mafi sani da ainihin imanin ku sashin ku da sashi. Kenan duk abin da yake na asirai taku Allah madawakin sarki shi ya san shi, da abin da yake wanda suka bayyana duk Allah bayyana Allah ya san su, da abin da kuka yi dan saboda Allah ya sani. To sai ya ce ne, to saboda shi ya ce fanki hukunna bi izni ahlihinna. To wannan har ya kara gwada mu cewa wanda za a auren nan ba wai bayan ku da za ku yi aure ake nufi ba, don ku za ku yi wa mutum wani aure da za ku musu. Mutum na da bawa, takin bawa zai yi, goyon zai yi, in kuma ta haihu shi kenan ta zama uwa na ainihin diyarsa, ba zai kyauta da ita ba, ba zai sai da ita ba. In ya rasu ta zama diya. Amma mun yana ya tana aurenta, amma ɗiyan da suka haifa wannan ɗiya ne ba bayi ba ne. Amma in ko ya auro ta daga wani daban, shi wani ke da bakon da, to ya sani, to fanki hukunin imanihin, ko aure su da izinin shugabanninsu. Kenan mai dalilin da lamarin shi bauyan da ita bauyan, ba za a aure ainihin bauyan ba sai da izinin waliyinta, har kuma bawa ma ba zai aure ba sai da izinin waliyinsa, kamar da ya tabbata cikin hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da cewa duk wani bawan da ya aure ba da izinin waliyinsa ba, wa huwa ahir, wa huwa ahir, to mazinaci ne, zina kenan yayi. To wannan ya zo cikin Musnad Imam Ahmad, ya zo cikin Abu Dawud, ya zo cikin Tirmidhi, dukkan daga ruwayan Jabir ne.
Tirmidhi ya ce hasanun sahih ne, duk da cewa na amma magana game da abin da ya shafi hasan sahih na Tirmidhi. To ala ayyi hal, sa'an nan kuma bauya dole manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in mace wanda ke mallakar bauya, in mace ta, to wanda ke ainihin tafiyar da ragaman ita mace shi zai aurar da wannan bauya. Mace ke mallakan bauya za ta ba da bauyan nan nata aure, to ita macen wa ke mallaka, wani ne waliyinta? To waliyin nata shi zai rubuta lamarin aure ko ta sa wani shi ya aurar da ainihin bauyan. Me yasa? Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tuzawwiju al-mar'atu al-mar'a wala al-mar'atu nafsaha. Mace ba ta aurar da ainihin mace ko mace ta aurar da kanta, a'a, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce fa inna zaniyata hiya allati tuzawwiju nafsaha, cewa mazinaciya ita ce wadda take aurar da kanta. Allah kare mu. Allah madaukakin sarki ya ce da cewa wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf. Yace to za ku ba su ainihin ujurahunna kenan shine ya sunan shi ainihin sadaki nasu, sadakai nasu, bil ma'ruf, da kyautatawa. Shine maluma sun fassara ai an tayyibi nafsin minkum, daga ainihin daɗin rai daga gare ku kenan. Kuma za a yi fassara shi kuma gwargwadon yadda aka san cewa kyautatawa ne ga aure ga aina sadaki. Sannan kuma ce sai ku haka wala tabkhasu minhu shay'a istihanatan bihinna, kar ku ainihin tauye komai daga sadakin su saboda walakantaswa daga ainihin su waɗannan mata, ku ce za ku tauye wani abu da sadakin su, kar ku yi haka, kar ku yi haka. Ko yaya kaga kamar wai ita ba ta da wata daraja, saboda shi zaka tauye sadakinta, a kai haka na sun zama bayan ana mallakan su ne, a akwai haka. Amma waɗannan bayan da za ku aura kuma muhsanat, wanda suke kamammun mata, katangangun mata wanda suka kame ga barin zina, ghayra musafihat, ba mazinata ba wanda suke alfasha ba, wala muttakhidati akhdan, ko waɗanda suke ainihin zaman dadiro, suke kaɗaita da wani ana zaman banza. Ibn Abbas ya ce da haza an rawaito daga Abi Huraira da Mujahid da Sha'bi da wasu su ma da kansu ta Allah, wanda za ka riƙe wani da kaɗaita da shi yana suna aikin dadiro. Allah kare mu. Sai ce to fa idza uhsinna fa in atayna bi fahishatin fa alayhinna nisfu ma 'ala al-muhsanati min al-'adab. Fa idza uhsinna, ya ce idan ku ya zama wace ci wannan karatu annan an samu sabanin maluma wani waga kira da cewa idan aka ce akwai kira'an da za a ce uhsin, akwai na kuma za a ce ahsanna, ahsanna. To maluma sun ɗauki fassara guda biyu a nan. Wasu suka ce idan aka ce uhsinna kenan idan ya zama cewa su waɗannan matan nan sun an aurar da su, idan aka aurar da su. Aka ce ahsanna kuma idan waɗannan matan kuma suka musulunta, Idan suka musulunta, sai zama sai dai wasu malama sun ce a'a, ai musulunta ya fi aka aure da su, domin cewa musulunta ai can ba ai magana cewa mummune ba ne. Suna yi magana mummune ne, ai babu wani kuma a yi batun musulunci kuma daga baya. To sai ce me?
فعليهن نصف ما على المحصنات. فإن أتينا بفاحشة.
Fa in ataina bi fahisha, idan suka zo da alfasha, ga su cewa dama mata ne wanda ya aure da su su zama matan aure. Bai ataina bi fahisha, idan suka zaiki suka zo da alfasha, ga shi mata ne sun zo da alfasha, ya kenan? Kenan mace bau ya ce, amma ga shi ta yi zina kuma tana da aure. Ya ce fa'alihin na nisu ma da musanati bil azab. To azaban da za a mata, abin da ke saman kanta na azaba shine abin da ke ga ainihin katangaggun mata ɗiya na azaba, rabin wannan azaban za a mata. To bayan Allah, nan za mu yi tambaya, tun da yanzu ita gashi tana aure, to in aka ce za a mata rabin azaba na don tana da aure, to kenan wanda ke da aure kuwa azaban ta shine a daidai ta ta yi mai ta mutu. To ita aure azaban ta ya kenan za a yi?
A dube ta ma da kuma numfashin ta fara ɗaukewa sai a mata.
Na'am.
A dube ta.
Na'am.
Ana ga numfashin ta ya fara a yau da ta sai a mata.
To jiwarin shi ya ce, Sheikh Murtada ya ce a daddefe ta idan aka ga numfashinta ya kusa ɗaukewa.
Ba.
Kuma ba ɗaukewa.
Zai ɗauke ni sai a
Yanzu ya ɗauke sai a bar ta. To ya ma rabi kenan wancan ko.
Insha Allah.
To wa ko zai ce wani abu? Na'am. To abin da za a mata shi ne ainihin za a mata bulala 50. Shi ne za a mata don wannan kashi bai da rabi. Kashi bai da rabi. To saboda shi bulala 100 da ake ma wadda take ba ta yi aure ba, to rabinsa za a mata ita wanda da ta yi aure. Da yake bauya ce. Da yake bauya ce. Yadda yake kenan.
Kashi bai da rabi malam sai.
Na?
Kashi bai da rabi.
Kashi ba?
Kai bulala da shi ma ba rabi na.
Na?
Bulala da ai ba rabin kashin nan.
Abin da ake nufi professor. To ai bulala ba 100 ba ne?
100 ne ba.
To rabin 100, professor. Ba 50 ba? To shi ne wannan.
To malam, anya ko babu nasu kul mansuk. Malam, wannan kiyasin da za a yi da wanda ba ta taɓa auren ba ne.
Na.
Dan wanda ba ta taɓa aure ba za a mata bulala 100. To za a yi kiyasin ta ne da wanda ba ta taɓa aure ba.
Eh, haka ne, ya yi kenan wanda ba ta aure. Ta ba aure ba za a
Malam, da an kaddarta a ce suna da aure haka ne.
yi. Eh?
Da an kaddarta a ce suna da aure aka samu aka gare su.
Wa?
Auren ne.
Eh, ai take tana da auren ake magana a kai.
هذا أولا
Za a yi mata bulala 50.
50 za a mata. Ba 100 za a mata ba.
Ko in mata aure ta.
Kashi ya faɗa kanta.
Eh?
Kashi kenan ya faɗa kanta.
Eh, shi ya fara kan haka take ita ma.
To ita ma kuma wanda ba ta da aure haka take.
Haka take ita ma.
To maganar kashi kenan ita dai babu ta gare ta.
Babu batun kashi gare ta.
Insha Allah.
Babu batun kashi gare ta.
Allah ya
Sai dai wasu malum masu yi magana suka ce idan ba ta da aure, ba aure take da shi ba misali, wannan hukunci na kanwa shi mai mallakanta. Yana kan mai mallakanta. Wasu sun ce ta'ziri zai mata gwargwadon azaban da ya ga ya dace. Kada wasu malum suka ce Allah sa mu dace. Sai ce me?
ذلك لمن خشي العنة منكم.
Ya ce zalika liman khashiya al'anata minkum.
Ya ce wannan kawai ya tabbata man khashiya la'anata minkum, ga wanda ya ji tsoron ainihin zina daga gare ku, shi aka ba da dama na yin haka ne. Wanda ya tsoron zina daga gare ku, shi aka ba dama yin me? Yin wannan ainihin aure, ya auri bauya. Me yasa? Saboda idan ya auri bauya, ɗiyan da bauyan suka haifa duka ba nasa ba ne. Ɗiyan da bauya suka haifa ba nasa ba ne. Ɗiyan nan na ainihin wanda ke da bauyan ne, na wanda ke da bauyan ne. To saboda shi ka bar auren bauyan nan in kana iyawa ya fi, amma ga sharuɗa guda biyu. In ba ka iya, kaga kana tsoron ainihin zina kuma ba ka iya haƙuri, to abin da za a yi sai ka yi mai, sai ka ainihin aure bauya.
Kuma ɗan kaɗan wani na.
Na?
Ya ce kuma ɗan kaɗan wani na.
Na'am, ɗan kaɗan wani ne. Ɗan naka ɗan wani ne. Na'am, professor. Ɗan naka ɗan wani ne. In ne ya zama cewa ba bauyan ka bace. Duk ɗiyan da kuka haifa, ɗiyan wani ne, wani ne ke da ainihin bauya. Shi ke mallakan ɗiyan.
Kuma da akalla ko saɓani ya samu tsakanin kaske ta ya ce za ta yi da su.
To shi zai ba shi abin sai dama.
Shi ubanta.
Shi shugaban ne kuma shi ne.
Aka wakala shi da shi.
Allah ya sa mu dace.
Ciyar da su malam.
To ya ce mu eh?
Ciyar da su yana kan.
A wa ke aure da ita?
A ya rabu ne magana.
A ba shi ne uban su ba, shi ke Allah ya sa mu dace. Shi ya ce me?
وأن تصبروا خير لكم.
Ya ce wa an tasumu khairul lakum, kaga abin da Allah ya ba da zabi akai.
تصبروا.
Wa an tasbiru ko?
نعم.
Ya ce to ku yi haƙuri da barin auren waɗancan bayin, shi ya fi zama alkhairi gare ku. Shi ya fi zama alkhairi gare ku. Me yasa? Saboda ainihin auren waɗannan bayin iyan nan ba na ku ba ne. Saboda shi ku yi haƙuri ba ku auri waɗannan bayin ba, shi ya fi zama alkhairi gare ku. Sai dai in kuka ga ba inda za ku yi saboda ba ku iya haƙuri, ba ku iya jimiri. Kuna tsoron kuma kar Allah ya kama ku saboda kun yi zina. In ba haka ba ne da Allah na ba ku haƙuri da cewa ya haƙuri zai zo ka haifi ɗiya, ɗiya kuma ya zama ɗiyan wani. Kana kallon su kuma ba kai ke mallakar su ba. Ina ji mun gane ko? Yanda yake kenan. Ya ce me?
والله غفور رحيم.
Ya ce wallahu ghafurur rahim. Allah madaukakin sarki ya kai matuƙa cikin yafewa gafara, kuma ya kai matuƙa cikin jin kai. Allah madaukakin sarki na jin kan bayansa. To saboda shi ko ya cin addinin musulunci Allah madaukakin sarki kaga sai ya kawo mafita. In kaza sai kai kaza, in kaza bai yi kai kaza. Ko da dai za a wani abu za a baka hanyar da za ka ɗan nufasa. Saboda shi Allah ya mana jagora, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Na'am.
يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم.
Nan ya ce yuridu Allahu yubayyana lakum wa yahdiyakum sunana alladhina min qablikum wa yatuba alaykum wallahu alimun Hakim. Allah madaukakin sarki yana ba da labari, yana bayyana ma mummunai na abin da ya halatta musu da su ainihin su aura da mata take da wanda ya haramta musu da su aura, kamar yadda ya gabata. Ya ce yuridu Allahu liyubayyana lakum wa yahdiyakum sunan alladhina min qablikum. Allah na so ya bayyana muku ne, ya shiryar da ku hanyoyin waɗanda suka gabace ku da annabawa da wasu hanyoyi na ƙwarai.
Hanyoyi na addinin musulunci wanda Allah ke so kuma ya yarda da su. Wa yatuba alaikum, kuma Allah madaukakin sarki ya yafe muku min al-ithmi wal maharim, daga ainihin zunubi da maharim, shine abubuwan da aka haramta. Allah na so ya yafe muku. Nan akwai hikimomi ga maganar Allah madaukakin sarki. Kaga ya tuba alaikum can da aka ji cikin Qur'ani mai girma, Allah madaukakin sarki na cewa shi ya ce a cikin idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, ko ya ce fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Yace fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Yace wastaghfirhu, to sai bai ce mana innahu kana tawwaba, innahu kana ghaffara.
غفار.
Sai ce mana innahu kana tawwaba, ghaffara kuma bai yi mutabaka da tawwaba ba. To ya za mu yanzu bayan Allah na
Akwai takdirat.
Akwai Shi abubuwan da akwai takdirat.
Takdirat.
To ya za ka zara?
فسبح بحمد ربك
Na'am.
إنه كان غفارا وتب عليه إنه كان توابا.
Na'am. Da haka ne ya ce wastaghfiruhu innahu kana ghaffara. Ya ce wastaghfiruhu, yana neman shi ko yana neman masdarin shi, sai kawo fi'ili na wastaghfiruhu innahu kana ghaffara, innahu kana tawwaban. Can kuma yana neman fi'ilin shi, ya ce wa tuba alaihi innahu kana tawwaba. Na da magana ko yanda abubuwan ke, Allah sa mu dace, saboda shi abubuwa na Qur'ani Allah madaukakin sarki ya ba wasu. Allah ba mu sanin Qur'ani. Yana cikin hikimomin wani kawai sai da wani malami ya fidda wata matsala kamar ya buga ma, kamar ta buga ma kai. Saboda me? Saboda haka ne kuwa. Idan muka duba cikin sura daga suratul Fatiha, Bakara har zuwa Ali Imran, har aka kai ƙarshe, ana kiɗayewa ɗaya Fatiha ɗaya, Bakara biyu, Ali Imran uku, har zuwa ya kai kan idza jaa kan idza jaa al-munafiquna qalu nashhadu innaka rasulullah
نعم.
wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Za ka samu wannan kan idza jaa al-munafiqun sura ta 63 kenan. Ko cikin wannan sura kuma Allah ya batun mutuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce me Allah ya ce ciki? Innaka mayyitun innahu haka ne ko?
ميتون. ميتون.
Ciki ne ba wani akwai ayat surar da ayat da ka ce menene? Eh? A ba shi ba. Kan batun mutuwa ne magana.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل.
Na'am.
Ita ce maganar da ya mutu a cikin.
Yace wala ya'khir Allahu nafsan idza jaa ajaluha wala khabirun bima tasna'un.
الله خبير بما
Shine wala yu'akhir Allahu nafsan. Ya ba na bi shugaba Allah saka. Wala yu'akhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Ba inda za a yi Allah ya jinkirtar da wata rai, wani rai, idan lokacin ran nan ya taho, ba inda za a yi. Sura ta 63. Wannan alama ne na gwada manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai rasu shekara 63.
63. To da hakan abubuwa irin wannan malama suka fi da bayanin masail kuma na haka ne. Allah mana jagora. Saboda shi ya ce yuridu Allah liyubayyana lakum wa yahdiyakum sunan alladhina min qablikum. Allah na son yana nufin ya bayyana muku wa yahdiyakum kuma ya ainihin shiryar da ku sunan alladhina min qablikum, hanyoyin wanda ke gabanin ku, shine hanyoyin manzannin annabawa da ainihin kuma annabawan Allah wanda Allah ya wajen sarki ya yarda da su. Allah ya yarda da su. Duk da dai cewa shi annabin Allah sun abin da addinin waɗanda ya gabata ba wai ana nufi da addinin mu ba ne, sai in ya dace da addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da ya dace da addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai dai cikin tauhidi babu bambanci, duk guda ne. Amma wani shari'o'i ana samun bambanci ga wasu abubuwa. To wa yatuba alaikum, Allah madaukin sarki kuma ya yafe muku ya gafarta muku daga ainihin zunubai da kuma abubuwan da aka haramta idan kun tuba, tuba kuwa na sasse. Wallahu alimul Hakim, Allah masani ne a cikin shari'ansa, Hakim kuma gwani ne ko mai iko ga ainihin abubuwansa. Wa yuridu alladhina yattabi'una shahawat. Na'am.
والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما.
Na'am. Yace wa yuridu alladhina yattabi'una shahawat an tamilu maylan 'azima.
والله يريد أن يتوب عليكم.
Wallahu yuridu an yatuba alaykum ko?
نعم.
Yace wallahu yuridu an yatuba alaykum, Allah madaukakin sarki na son ya yafe muku ne daga ainihin zunubanku. Wa yuridu alladhina yattabi'una shahawat an tamilu maylan 'azima. Wa'anda kuma yattabi'una shahawat suke bin ainihin sha'awoyin duniya, suke bin ainihin mabiya ainihin shayatin na daga Yahuda da Nasara da mazinata, abin da suke so da ku an tamilu, ku karkata ga barin gaskiya zuwa ga ainihin barna, mailan karkata kuwa aziman mai girma. Yuridu Allah an yukhaffifa ankum, Allah na so ya sauƙaƙa muku cikin shari'o'in nan nasa da abubuwan da ya umarni da abubuwan da ya hani. Allah madaukakin sarki na so ya sauƙaƙa muku. Saboda haka ne Ubangijin Allah madaukakin sarki ya halatta muku auren bayi, amma da sharuɗa. Me yasa? Wa khuliqa al-insanu da'ifa. Yace domin an halicci mutum ainihin mai rauni. Mutum an halicce shi mai rauni. Menene raunin mutum? Wasu magabata na ganin cewa yana cikin raunin mutum, babban raunin mutum cikin lamarin mace. Cikin lamarin mace, da mace ta juya tana tafiya ko da matan aure ne, sai ya kaga sai ya ɗan dube ta kaɗan sa'an da ya kai kawai da kai, kuma ya kawai da kai ke. Kuma ya san wata matan da yake ainihin duba mace ce da bata halatta ba gare shi, kuma ba yadda za a yi ma ta halatta gare shi, amma sai ya yi wannan duba. To mutum an halicce shi mai rauni game da abin da ya shafi lamarin ainihin mata, game da abin da ya shafi lamarin na mata. Saboda shi mutum ya ga bai iya wa dole sai ya yi mai sai a wuro, sai a wuro. To amma abin da ya fi ga wanda ya yana ganin wani bai iya ɗauriya Musamman ga samari, to abin da aka fi so gare shi ne ya azumi, ya azumi, ya azumi. Wannan shi aka fi so, saboda wani malamin na cewa, ya ce mutuwan ainihin samari, saurayi idan ya mutu, ya ce babban musiba ce, babban musiba ce. Don za ka ga watakila wani sai kaɗan da Allah maɗaukakin sarki ya shirya da su, wasu lokacin da suke samartaka sai ka ga waɗanda suna abubuwan da suka ga dama. Da mutum ya riga ya mutu wannan lokaci kuma an samu ainihin matsala. Da yawa za ku gani da tijai wasu aka baka labarin samartakarsu sai ka yi mamaki, amma sun zama manya, sun zama bayan Allah, sun zama bayan Allah. To inda yana ainihin matsayin cewa saurayi ne haka ya faru gare shi, mai Allah da ya kenan, da an samu matsala, an samu matsala. To saboda shi kuma iyaye su kuma da ainihin saurayi ya zo ya ce to baba aure nake so, to baka sa abin da ya kawo masa ba, saboda shi kai ma kai ne a yi ƙoƙari a masa aure in akwai iko. Balle mace na ta ya zama haɗari ma, ka ki kai bari ta yi aure, kuma ka kai ta makarantar boko ta kai har varsity, kuma tana kai kawo da ainihin maza wanda yake wata da fahimtar da na ɗan rauni suke karantar da ita wasu abubuwa da wasu su, kuma ka ki mata aure. Kana ganin abin da za ta samu ko nawa ne, me zai maka a duniya? Me zai maka a duniya? To saboda shi irin wannan Allah sawaka, Allah sawaka. Wani lokaci sai ka ga iyaye su ne suke zama dalilin halakan ɗiyansu. Kamar akwai wata munasaba na wani gagarumin ɓarawo ya kai matuƙa cikin sata. Sai wani lokaci sai aka kawo shi, satan nashi ya kai fashin abin da fashi da makami, sai aka kawo shi ga alƙali aka yanke mai hukuncin kisa. Shi kenan da aka yanke mai hukuncin kisa, ya ce to amma shi yana son ya zance da uwarsa tukuna, a ba shi damar magana da ita sa'an nan a kashe shi. Sai aka ba shi dama a ce ta yi magana da uwarsa. Ya yi wani magana da uwarsa, sai ya kama kunnen uwar, ya ciza, ya ciza, ya ciza har ya fidda kunnen. Kunnen da ya kusa fita, jini yana ta zuba. Babban musiba. Daga wani ba kotu da wani suka ce sai ta tsaye. Sai ce a yi haƙuri ya yi bayani. Ya ce to, ya ce to abin da ke gudana, da lokacin da yake ƙarami, uwar ga nasa in ita ce dalilin zuwan sa duniya, ita ce kuma dalilin zuwan sa lahira. Don da lokacin da yake ƙarami, in ya je ɗan sato wasu abubuwa kamar kwai ko wani wannan, sai uwan ta ashe ta ɓoye, ta ce kawai kai bar kowa ya yi, sai a dafa a ci. Haka yake har ya zo yana satan kaza, da wasu su duk uwar ke amsa take ɓoyewa, take taimako akan wannan. Har ya kai lokacin da ya zama babban ɓarawo, ya sato wasu abubuwa duka uwar da ita ake abin nan. To har ya kai ga haka yau zai bar duniya saboda wannan ya zo da zama. To saboda shi ita ce dalilin zuwan sa duniya, ita ce kuma dalilin koma masa lafiya.
Koma shi layi.
Da mutane suka fara la'antar uwa da wannan abin. To saboda shi iyaye a sa hankali ƙwarar gaske a wurin renon ainihin yara, musamman da muka sani yanzu Shi wannan karatu da ake na boko yana da muhimmanci ƙwarar gaske, don wani abu ne da zai taimaka ga masu za ga ma wasu ma za ka samu waɗanda suke addinin musulunci gudanar da abubuwa aka same su mafi yawa za ga kuma suna da boko. Amma kaka zaɓi bokon nan kawai fiye da addinin ka, ka zaɓe shi shi ɗai fiye da addinin ka, har ya zama cewa diyarka da kai aure ba za ka mata aure ba. Ai boko bai hana aure,
Digiri a zo da ƙare.
boko bai hana aure.
Kan digiri a zo da ƙare.
To ka gani
Samu takarda ke.
yawa, ka gani wanda ka so ka samu, ka gani wanda ta yi aure tana da zai ma ba masala, ta ci gaba da karatu ba masala, musamman irin karatu da na likitoci yanzu na mata. Yana da kyau mu samu likitoci mata ta cikin musulunci, nurses, midwife, a same su babu laifi, yana da muhimmanci ƙwarai. Amma waɗanda duk baki ɗaya ba su hana aure, ba su hana aure. Allah sa mu dace. Na.
Lokaci da kai ko.
Na.
Wallahi malam taɓa gani ka sanar wata magana yau shekara 22.
Na.
Labarin gada malam ya baku ne ya bani ya koyar da ni askari ya faɗa mishi.
Na.
Ashe ana samun hadisi mai zan sahihi gaba ɗaya. Ruwan gari wa ka da yanzu kuli tasiri.
Na'am.
Yau shekara 22 na koyar da ni ya gani ita. Ta cizon mata ban mantuwa.
Ikon Allah.
Kana ka ina so in ji ina ka aje ina ka idan kan ga ni haka aka gaya min yau shekara 22. Allah ya saka maka alheri.
Allahu akbar. Amin amin.
Wanda da dole a samu hadisi mai ingantacce ga wanda ya ji shi. Yau shekara 20 ne.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kana koyar da mu kai kuna wanda isa a gidan.
Allahu akbar.
Kaga wannan yana da kyau mu san dai kusan da mutum dai mai alheri yana da muhimmanci.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Na biyu, nasiha da kai ta auren ɗiyan mu mata.
Na'am.
Gaskiya malai an dawo aka samu dama dan matsa muna.
Allahu akbar.
Saboda gaskiya yan boko sun ɗauki gaskiya boko nan waya yi aure.
Allahu akbar.
Mun duka ga mafi abin nan gani ya samu digiri. Kamar idan samu digiri shi kenan aljanna ta yi.
Allahu akbar.
Sai babu dan boko ba ruwa ne malam wallahi malam. Shi ne da digirin nan. In ba digirin nan babu kuɗi. Ko wani abin da a tushen karuwanci ƙasar shi ne in ya kai digiri. Ko digiri yanzu ka kawo ɗan kasuwa. Ko ni kuɗi ne ba su aure in ba digiri.
Ikon Allah.
In ya kawo da diploma shi aka kai zuwa ƙarƙara. To ita shi ta yi aure. Kaga an samu matsala.
Ƙwarai, ƙwarai.
Eh, gaskiya malam sai kuna tsauri akan wannan. In kun dawo ku ɗan matsa muna kuma ku ɗan yi wa'azin da mu yi kamar da ake Kano.
Shi ne. Na'am.
Kamar yanzu biyu ke akwai makarantar mata aure.
Allah. Allah.
Mata kana gidan kata MBBS. Tana gidan tana aure. Akwai mata da yana sauƙin gudu wasu PhD. Suna aure da su. Jami'a suke zuwa da mace a karatu. Kuma duk matan aure kawai ke zuwa.
Ikon Allah.
Sannan matan aure ke koyar da su. Kaga an samu cigaba.
Ƙwarai.
Eh, amma zaman mu haka dai mu ce ɗiyar mu gaskiya ba da ɗiyar mu na nan. Duk da su yi aure ba duk digiri mu zan su yi ba. Muna suna nan wata kirka mu amma duk digiri mu zan su yi. Da kuma mutum wai shi ke da digirin da ya aure.
Ikon Allah. Allahu akbar.
Yanzu akwai na senior. Kafin shekara 3 da ƙara digiri.
Na'am.
Ya babban malamin shekaru ba ni son.
Ikon Allah.
Sahibi ya ce ta yi aure ce a bai ta ƙara karatu. Malami ne irin kwaka masu tsoro da takawa sai ce shi kan da ya karatu. Wallahi ina professor hayan ba ta yi aure ba.
Inna lillahi wa
Kuma akalla ta shekara 27 ma professor.
Ikon Allah.
Billahi da zuba kuma kowa sani babu shi malam.
Inna lillahi.
Babu shi. Wani ya zo ya kawo ƙara cewa in gaskiya mai kawo da wai a zo akwai tana da abinci wallahi babu na addini. Rashin aure da shi addini. Babu wani addini eh an addini shi a yi shi ne wanda ya girme ne yanzu malam bai aure ba.
Ikon Allah.
Kuma ga shi abin duniya daban da mace ma.
Namiji bare mace.
Wallahi.
Ya sa to ta zan professor ba ta aure ba. To shi kenan an kare. An kare.
To ga wanga gaba bayan Allah, dama yau muke son mu rufe karatu saboda wasu dalilai. Gaskiya tafiya za mu yi zuwa umra, kuma tare da ainihin waɗanda suke jigajigan karatun su ma za su tattafi. Shi ya sa abin muke ganin cewa to sai a yi haƙuri. Idan Allah madaukakin sarki sai muna tunanin Allah ya kaddara sabon shekara, ko kuma Allah ya kaddara cewa aka zo za a ci gaba haka, to wannan kuma ana iyawa ko watakila ko wani sati haka ko wani wannan cikin ikon Allah.
Amma gwargwadon abin da aka yi shi yasa muka ɗibi ta sawa minti 30 30 haka, saboda ya zama gwargwadon abubuwa aka sa minti 30 30, gwargwado za a iya a samu wani gabobi masu yawa. Kuma tare da cewa shugaban tafiyar namu yana na Alhaji Profesa Aliyu Bunza, shi zai zo ya kulle mana wurin da albarkar nan na bakinsa kuma muka sani. Allah sanya albarka, Allah ya kara kiyaye mu shi, Allah ya kara ba shi lafiya, Allah ya kara ba shi lafiya, Allah ya kara ba shi lafiya, Allah ya kara ba shi lafiya. Sannan kuma mai ɗaukar da nauyi Alhaji Ibrahim Acida, Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye shi, Allah ya kiyaye shi, Allah ya kiyaye shi. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka ga rayuwarsa, Allah ya sanya albarka ga rayuwarsa, Allah ya sanya albarka ga rayuwarsa. Allah Maɗaukakin sarki ya albarkace, ya kara sanya ma iyansa albarka, su ma zama cewa sun gaji hanyoyi guda biyu da shi ma ya gada na abin da ya shafi neman arziki da kuma karatu. Allah sa albarka, Allah tabbatar da alkhairi, ya kare mu mu duka baki ɗaya, ya kare mu baki ɗaya, ya kare iyalan mu baki ɗaya, ya kare iyalan mu baki ɗaya, ya muna jagora. To zan ba abin magana zuwa ga
Alhamdulillah, bari ba shi nono.
Na?
Kai sanarwa guda ɗaya.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Game da magana da malami na sa karatuttuka, tabbas ana sawa a Sunna TV. Sai dai kila wurin dubawa da yake Sunna TV din suna da yawa, za mu ga an sa Sunna TV Kano. To ita ce wannan ƙarfe 7 insha Allah ta'ala bayan shan ruwa za mu ga karatun an saka shi. Saboda haka mutane suna iya ci gaba da ainihin bibiya. Sunna TV Kano. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Karfe 7:30. Na sai na gidan rediyo shi kuma Garkuwa FM. A Abu ya gode kai, su ma suna sawa.
7:30 ne ko?
Nasu ƙarfe 1:30 ne insha Allah.
Na'am.
Ayakumullah. Ayakumullah. Afwan. Afwan, ayakumullah.
Bari tashi. Gaskiya da nan. Ai ba abin da ba ba abin da ke ba. Na da matsayi ba tashi. Assalamu alaikum. Wani na tashi ne a matsayin malami na kuma abokan karatu na da kuma abokina.
Mai sauti.
Ina so in ce da ne da za su yi, Allah ya kai su lafiya. Allah ya karɓi addu'o'insu. Shi kuma malam a yau da koyar da mu, Allah ya saka mai.
Ba sautin.
Don Allah zuwa zauna.
Saboda sautin ba zai hito ba sosai can.
Na fi shekara 20 gaskiya a matsayin almajirinsa, kuma babu hasarar ta mutum ya samu girman da kana mai zuwa koyon addini. Kun ga har yanzu bai bari ba, kuma ya ban son in faɗi gabansa, amma ya yi amfani da dukiyarsa wajen ya ƙara ilimin addini don ɗaya mu ƙaru da shi. Ashe yana da haƙƙi gare mu dinga mai addu'a Allah ya sa ya gama lafiya. Ya da haƙƙi gare mu wa iyayensa addu'a, kuma ba zai da mu ba, kuma sai duk a zo dole a ka ko muna sana'a yi, amma mun kashi ma sana'a. Saboda haka kun bai ba roƙon mai yi ba. Don haka yana da haƙƙi akan mu yi addu'a kyakkyawa. Allah ya ba ya cika da imani, Allah ya sa da fara ya ƙare haka lafiya. Ku sani cewa duk dukiyar da ba a taimakon addini da ita dukiyar banza ce, sai ta ƙare ba a kusa in ta nufa ba. Idan aka samu mutum na amfani da dukiyarsa yana taimakon addini, to da Allah kar hasada ta cikin ranmu mu yi addu'a ta alheri. Don hasada na shiga mutum gona ya ciwo. Ina da an gato in mun kuma kowa ya samu ya kije mu ya ga kayan aikin banza. Saboda haka dan mu yi ƙoƙari bawan Allah na gaskiya mun yi addu'a, kuma mu yi kyakkyawar addu'a ta tsari da tsare iyalinsa da zuriyarsa. Wannan wani jihadi ne ke muna, Allah ya saka mu mafi alherinsa. Kuma muna son in sun tayi umra su sa da mu cikin addu'o'insu. Kuma ina fatar tahiyarsu ba zai sa a ruhe muna tarawih da za a yi nan, tunda akwai makaranta ko don a dinga zuwa a raya masallacin sallar tarawih. Ina haka ba zai Ba zai hana ba ko? To alhamdulillah rabbil alamin. Can inda muka karatu da Malam Mas'ud, akwai wani masallaci na wani mutum mai suna Alkin Languma, Allah ya gafarta masa. Shi ya masallacin nan lokacin malami na Ali ba can kila ko aihuwarsu ba ai ba. Ku dubi da suwan Alkin Languma mai attajiri, shi ya fara gidajen mai nan. Yau gaba ɗaya zuriya ba ko labarinsa babu, amma ga masallacin da ya asasa. Wannan masallacin ɗai ya ishi a cikin langumin Allah ya kawo mai rahama, Allah ya gafarta masa. Da ke mu yi ƙoƙarin mu asasa abin addini, sannan kuma mu tabbata mun yi shi. Kun ko malaman mu, ku yi hankuri da koyar da mu da karantar da mu, ku yi hankuri da mu. Sannan ina ba da shawara ga iri na da ba malamai ba, mu damu ɗiyanmu don Allah, kowa shi a cikin 'ya'yan tsatsonsa ya samu guda zama haddaci. Kun ga littafin ga in mun ka yadda mun kai wasa da shi, muna manyan yan boko ɗaya, muna manyan digiri, a zo sallar mangariba ba mu iya ba sallar sha sai ta azhar la'asar, to akwai matsala. Wallahi mu sa ɗaya mu sarci littafin Allah. Wallahi mu manta duk digiri da samun kuɗi na banza ne. Yau mutum nawa adda arziki ba kula ba su huɗu, mutum nawa? Wallahi mu tilasta kai ƙoƙari ko mutum guda, kakka damu da wai kai mutum guda ka dai guda, ai da guda ya samu guda biyu ne kai guda biyu sai ke yi har a samu zuriya ba ta katse ba. Ina fatan a zuriya ba ta katse da wannan. Mu dinga wa ƴaƴanmu addu'a. Ba mu yawa aji ba karatu ne ba, amma dai zan rage nan. Mu dinga wa ƴaƴanmu addu'a alkhairi. Wani limami na Saudiya, na mun sunan su ba a cire jawabi ba, a uwarsu ta kai shi Makka a matsayin takare. Sannan aka je dako, shi sallah ya tsaya, shi sallah mai kyau. In an tashi alhazai, uwar ta neme shi na yan dako, gashi ga kaya sun zo, shi ƙwace shi na harka sallah mai kyau. Tana ce mai Imamul Karmaini, ya ce na dan tacca Imamul Karmaini, shi sallah ya kai sai an kare gaba ɗaya mu kwashi banza, ma'ana a zo bai samu kudakan ba. Wanga baki da ya kai mata, sai da Allah sa dan yayi shugabancin masallacin Madina, yana ba sallah shekara 45. Shina da rai ya zama limamin masallaci don ɗaya bakin ga ta kai masa ya yi shi limamin Imam Harmaini. Ina ta an gane, kaga wannan bakin ya bita. To uwaye kuwa ɗiyanku bakin ƙwarai. Muna da matashi limamin garinmu nan aka kashe ziyarar su, sunansa Halilu. Mahaifinsa na ɗiya sun kai 47. Shi ɗaya uwarsa ke ce mu Imamu. Da ta same tana ce masa Imamu, yana tafsiri ma ce masa Imamu da cikin zuriyarsu cikin gidan nan shi an ka samu limamin mafi ƙarancin shekaru don na wari na ne, ya zama limamin unguwar malamai. Yanzu bayan kuma ga limancin ya kai kowa kuɗi gare. Kaga bakin wa bi shi bakin uwa. Saka mu dinga wa ɗiyanmu bakin alkhairi. Wa uwa wanda ya raine ka ya zama sadiya ko ba shi ba ne? Sannan wanda ya baka abinci ka sha, ya baka sadaka zaka ci da iyalinka, ya zama kamar uba. Ya baka sura ya hana ma zama tsirara, ya zama kamar uba. Ashe wajibi ne kai mai addu'a alkhairi. Da fata an fahimce ni. To na gode.
Masha Allah. To Prof, Allah saka da alkhairi. Allah saka da alkhairi. Wannan zance da Prof yayi ya sa na tuna da wata kalma.
Alhamdulillah.
Na ainihin wata kaka ta haka. Ana ce mata ‘yar bugulu. Ana ce mata ‘yar bugulu wadda ta haifi mahaifiyata. So gaskiya hakikani tafiyar da na yi ita zan ma wannan aiki. Wannan magana ya sa zan bari. Saboda me? Saboda abin da take yi ta sunan da take min tana cewa wai Masa'ude ga Masa'ude da kai mu ziyara, ga kai mu ziyara kabarin manzo misali. Kun gane wata ranar haka kun ga to waga abin lokacin ina jinjiri ni ba san ta ba. To kaga alhamdulillah, kaga abin ya tabbata. Maganar professor kenan. Allah saka musu da alkhairi, Allah saka musu da alkhairi, Allah saka mai da alkhairi, Allah saka mai da alkhairi, Allah saka musu da alkhairi. Sannan kuma manyan da muke tare da su, ga su Alhaji Bello Mai Yadi, ga su Malam Idris, ga su Malam Rufa'i, ga su Malam Dan Baba, ga ainihin mai unguwanmu gaba ɗaya yana tare da mu, ga su ainihin shugaban Tafiyan wanga masallaci duk yana tare da mu da kwamitinsa da wasunsu duk suna tare da mu da su Malam Aliyu gaba ɗaya. Shi Malam Abubakar Alarama shi ma ne shi kun ga shi ke ja, shi ne kuma babban limamin makaranta abin da masallacin nan na abin ga babban limamin masallacin nan na jami'an Sokoto. Muna tare kuma da ga su Dr. Kabiru Sabo, duk suna tare da mu, ga su dai can waje ba su shigo ba, kullum tare da su muke. Allah ya tabbatar musu da alkhairi, Allah ya saka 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 da alkhairi. Wannan duk mafi yawan su mun kai shekara fiye da 20 ana tare. To wannan ba abin da ya kawo haka shine kyakkyawan shugabancin Professor Ali Gunza kenan, shine yasa abubuwan ya sa suka gudana haka. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. Ina ji akwai sauran lokaci. To masha Allah. To shukran.